Mali da Togo sun aika ma da wato Jamhuriyar Nijar wato tallafin kayan aiki na taimakon su bayan goya mata baya da suka yi, wato idan har ECOWAS ta nuna cewa wato za ta yaƙi wato ƙasar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Sabuwar dai goyon baya da wato ƙasar Nijar ta samu, tun dai ƙasar Nijar ta samu wani goyon baya na musamman, inda tuni wato ta ɗauki wani mataki na cewa ba za ta wato miƙa mulki ga wanda wato ƙungiyar ECOWAS take so ba. Tuni dai ƙungiyar ECOWAS ta ba wato ƙasar Nijar, musamman ma wato sojojin juyin mulki, ta ba su wato wa'adin kwanaki 7, wanda wato idan suka ce ba za su maida ba, wato ba za su maida ma Muhammadu Bazoum wato mulki ba kamar yadda suka yi masa juyin mulki, to ECOWAS ta ɗauki alwashin cewa za ta ɗauki matakin da ya dace a kansu. To sai dai kuma wato bayan wato wa'adin ya ƙare, har yanzu ECOWAS bata hito ta yi wani bayani a kai ba. Sai dai an ga wato ƙasar Mali ta hito kai tsaye da ita da Burkina Faso, inda suka nuna cewa za su goyi bayan wato ƙasar Nijar, musamman ma idan aka duba da yanayin yadda wato ECOWAS ke neman ta ɗauki mataki a kansu. Sai dai wato ita ECOWAS ta nuna cewa ne wato ita bata yadda a ce za a tafi a ƙi yin mulkin demokaradiyya ba, shi ya sa ma har suka ɗauki wannan matakin na cewa su maida wato mulki nan da kwanaki 7. Sai dai kwanaki 7 ya cika ba su maida wato mulki ga hannun wato ainihin Muhammadu Bazoum, wanda shine asalin shugaban ƙasar Nijar ba. Sai dai an ga cewa wato ainihin shi wato Ahmad Bola Tinubu, an ga shi dai ya yi wani zaman sirri da wasu shugabanni na ECOWAS. Sai dai har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka a wannan ɓangaren. Tuni dai ake kallon cewa musamman ma dai wato ita Jamhuriyar Nijar ta nemi wato goyon bayan wato Putin, inda take magana akan cewa da ya taimaka ya zo wato ya bata gudunmuwa akan wannan wato abu da yake neman ya taso mata. Sai dai zuwa yanzu shi dai wato ainihin shugaban ƙasan bai fito ya ce wani abu akan wannan ɓangaren ba. Sai dai tabbas sun nuna cewa su sun koma goyon bayansa, wato inda ake nihin cewa yanzu ba sa tare da ƙasar Faransa. Wannan dai ya biyo baya ne tun bayan da aka ga wato wannan juyin mulki ya bayyana, inda hakan ke nufin cewa akwai daru ko kuma matsaloli da yawa, musamman ma idan aka yi duba da yanayin tsamin dangantakar da ya taso kai tsaye. Sai dai duk da haka ECOWAS ɗin a can baya ta miƙa kwamiti inda ta tura wasu wani tsohon shugaban ƙasa da sauran kuma wasu masu muƙamai. An dai zayyano cewa idan har wato ƙasar Najeriya, musamman ma wanda ake kallo shugabanta wato Ahmad Bola Tinubu, an zayyano cewa idan har ya tabbatar da cewa idan har ba wato mulkin waɗanda suka yi juyin mulki ba za su ɗauki wato mulki su maida mai shi ba, idan har ya nuna kamar yadda yake magana cewa zai zubar da yaƙi, to tabbas cewa za a samu bambanci ko kuma za a samu tsamin dangantaka, wanda kuma hakan zai iya kawo matsalar da ba a taɓa tunani ba. Tun dai wasu ke magana akan cewa wannan matsaloli da ke faruwa, musamman ma idan aka yi duba da yanayin wato yanki wato dangantakar ƙasar Nijar da Najeriya, idan har aka ce hakan ya tabbata kamar yadda shi Ahmad Bola Tinubu yake magana, to tabbas za a samu rashin fahimtar juna. Kuma tuni wasu daga cikin arewacin Najeriya suka fara ƙalubalantar wannan wato ƙudurin shugaban. Hasali ma dai akwai wato wanda aka fi sani da wato waɗanda aka fi sani da 'yan majalisa, inda tuni suka ce inda tuni shi yake magana akan cewa da su ba sa dama domin ya samu wato ya je ya miƙa sojoji a Jamhuriyar Nijar domin a shigar da ɓangaren yaƙi. Sai dai kuma har yanzu ba a yadda da wato ƙudurin nasa ba, inda 'yan majalisa suka ƙi amincewa. Tuni dai wasu daga ɓangarorin malamai suke magana cewa abin da shi Ahmad Bola Tinubu yake nema ya gabatar abubuwa ne wanda bai kamata a ce ya gabatar da su ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon cewa shugaban idan har ya ce zai mai da hankali akan hakan, to hakan ka iya haifar da matsala.
Idan aka yi duba da yanayin da ƙasar take ciki yanzu dai a cikin ƙasar ta Najeriya, abin da aka fi fama da shi shine tsadar rayuwa, inda kuma kayan masarufi suka yi tashin gwauron zabi, inda a yanzu ana saida wato masara ne ƙasa da naira 54,000, a wasu wuraren kuma ana saidawa 56,000 da kuma 53,000, inda kuma wasu wuraren zaka ji ana saidawa 52,000. Sai dai ana ganin cewa abin da shi ya kamata shugaban ya fi mai da hankali a kan shi shine wato ya mai da hankali kan halin da ƙasar take ciki. Ƙasar dai ta faɗa cikin wani yanayi ne tun bayan da aka janye tallafin mai. Tallafin mai dai da aka janye a cikin ƙasar ya jefa wasu 'yan ƙasar da dama a cikin wani yanayi, inda ake ganin cewa shugaban abin da ya kamata ma ya mai da hankali a kan shi kenan. Sai dai shugaban shi abin da ke kansa ya fi mai da hankali akan abin da yake faruwa. Idan aka yi duba da yanayin abin da ke faruwa, wato ya fi mai da hankali akan wannan wato ɓangaren wato Jamhuriyar Nijar, inda wasu ke ganin cewa tun dama a ce bayan hawan shi shugaban, a ce yadda ya mai da hankali akan abin da ya shafi Nijar, dama mai da hankali ya yi akan abin da ke faruwa a cikin ƙasar. Idan aka yi duba da yanayin wato tsadar rayuwa da ake fama da shi, sannan kuma da matsalar insecurity da ƙasar ke fama da shi, tuni dai aka yi kira da cewa gara a ce ya mai da hankali a wannan ɓangaren, amma ba a ce ya mai da hankali akan wani ɓangare ba. Tuni dai an yi mamakin yadda dandanan aka ɗauki wannan shugabanci aka ba wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Tuni dai ake kallon cewa ire-iren irin wannan abubuwan idan suka ci gaba da faruwa, to hakan ka iya haifar da matsalar da ba a taɓa tunani ba. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata a samu sulhu, a samu fahimtar juna. Tuni dai ake so dai wato sojojin wato Nijar waɗanda suka yi juyin mulki da su mai da hankali akan cewa ya kamata su maida ma mai mulki mulkinsa, da su haƙura da wannan juyin mulki da suka ɗauka. To sai dai kuma tun bayan fitar da wannan abu, abin da ya biyo baya shine tuni dai a yau wato su ainihin wato sojoji masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar tuni dai suka ɗauki matakin rufe wato filin jirgin su, inda suka rihe iyakokin sama, inda suka hana wato saukar jirgi. Tuni dai suka ɗauki wannan matakin na rihe sararin samaniyar su, wanda a yanzu babu wanda zai iya gitta musu. Tuni dai suka ɗauki wannan matakin, wanda ake ganin cewa hakan bai rasa nasaba da cewa babu gudu babu ja da baya, ba za su bada ainihin mulki da ake so su ɗauka su miƙa ba. Ana dai kallon cewa ire-iren irin wannan matakin da suka ɗauka ya samo asali ne tun bayan da suka yi wannan juyin mulki. Sai dai abin da ake kallo a yanzu, matakin da suka ɗauka tun bayan lokacin da aka je neman sulhu, sun nuna babu gudu ba ja da baya. Jim kaɗan bayan dawowar wakilan da Ahmad Bola Tinubu ya tura, sai gashi kuma sun hitar da wata sanarwa inda suke cewa sun ma yanke hulɗa da Najeriya baki ɗaya. Wannan dai ana ganin cewa babban ƙalubale ne. Tuni dai ake ganin cewa shugaban ya kamata wato Ahmad Bola Tinubu, wanda ake ganin shine shugaban ECOWAS a yanzu, ake kira da shi da ya canza sabon salonsa, musamman ma na siyasa. Idan aka yi duba da wato ya canza sabon salonsa na wannan abu da yake gabatarwa na ƙungiyar ECOWAS, inda tuni ake masa wani kallo na musamman. Ana dai kallon cewa wato Ahmad Bola Tinubu bai biyo tsarin da za a fahimci hidimarsa, balantana ma har a samu tsarin da za a samu daidaito ba, wanda ake ganin cewa kamata ya yi ya tara wato shugabannin wato Afirka domin ya zama da su, domin a samu mafita guda ɗaya wadda ake ganin ita ce ka iya kawo sulhu a tsakanin wa'annan ɓangarorin biyu. Sai dai tuni bayan wannan kalamai da ake fitarwa, an ga shugabannin sojin sun yi zama wato a ainihin babban filin wato ƙwallo da ke a cikin ƙasar Nijar, inda aka ga sun yi wani zama, inda aka ga magoya bayansu suna ta nuna goyon bayansu da wannan juyin mulki da suka gabatar. Sai dai abin jira a gani a yanzu, abin da ake saurare a gani, shin ko za su miƙa wannan mulki ne wato da Muhammadu Bazoum, wanda shine asalin wanda suka yi ma juyin mulki. Juyin mulki dai a wato a Afirka, tuni dai ake kallon cewa ƙasa ta uku kenan wadda aka yi ma juyin mulki a cikin waɗannan 'yan shekaru, wanda ake ganin cewa ana ganin cewa abin na nema ya yi ƙamari. To sai dai abin jira a gani shine, Shin ko wato ainihin waɗanda suka anshi mulkin soji a Nijar, ana ganin cewa shin ko za su iya maida wannan mulki ga mai shi? Abin dai jira a gani shi ne, shin ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin ku ji yadda abubuwan suke faruwa. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, domin irin gudunmuwar da kuke ba mu muna jin daɗi sosai. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.